Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud kasfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yau ina magana akan wannan kafan bushiya da kafan jemage da itacen da ake kira keɗiya da sabulu kala 10, kala daban-daban 10. A kansu nake son yi bidiyo yau. Kafan jemage, kafan bushiya, ganyen keɗiya da yawa kamar cikin irin turmin nan, da sabulu ko mai arha ko mai tsada kala daban-daban kala 10. In ka daka kafan bushiyan da kafan jemage, in ka haɗa ka daka, sai ka daka ganyen, ka kwaɓa da cakuɓa da kafan bushiyan da ka daka da kafan jemage. Sabulu kala 10 shi ka daka su daban. Ba ka daka ka cire sabulu kala 10 ba, sai ka ɗauki garin wannan abun da ka daka ka dama da sabulu kamar fura. Ka dama su mai kyau, sai ka yi su ɗan dubur-dubur haka, ka ringa wanka da su. A gida, ba duniya kake so, kuɗi kake so ba, ka gwada. Ni baran gaya maka komai ba, amma ka gwada. Wayansu wani lokaci ni idan na haɗa sabulu kala 10 yana bamu kamar irin mulmulalle haka guda bakwai. Kowane mulmule ɗaya muna sayarwa 150,000. To kai kaga za ka samu mulmule bakwai duka, za ka yi wankan kaso, za ka siyar kaso, za ka kyauta wa mutane, kuma baka biya ko sisi. To in ka ce mu yi maka sai ka kashe kuɗi. To gashi nan kyauta. Ganyen keɗiya, kafan jemage, kafan jemage, kafan bushiya. Kafan jemage da kafan bushiya, kaga bushiya guda uku ne a nan. Jemagen kuma sun kai bakwai. To kafan guda bakwai ɗin duka. Wannan guda shidan ma kafan nasu duka ka daka, ka ajiye, ka daka keɗiya, ganyen keɗiya. Sai ka zo ka kwaɓa da wannan ka ajiye. Sai ka daka sabulu kala 10. In ka daka sabulu kala 10 shi ma ka gama, sai ka kwaɓa su, sai ka yi su mulmule ka ringa wanka da su. Ni ba zan iya gaya ma abu kaza Allah zai baka ba saboda ban sani ba, amma dai na san kan za ka samu buɗi. Wannan mujarrab ne, sai dai baka yi ba. Mai gida, bari in gaya maka waɗanda ba za su samu a duniya ba, a lahira ma su yi ƙoƙari kar su tafi. Dan idan sun je ba su ba rahaman Ubangiji. Shi ne kamar misali wanda duk abin da ya gani yana kushe. Sannan baya aikin arziki, baya taimako. Ga gulma, ga zaman kashe wando. Duniyanka dai ka ga bai yi ba tun da kai zaman kashe wando kake wa. Na biyu kuma za ka mutu dole ai ka sani, ko kai waye ne za ka mutu. To in ka mutu Ubangiji kuma zai je gana ma azaba saboda Allah ya ce ya tsani magulmaci. To masu zaman kashe wando kuma dole su yi gulma saboda ba su da wani aiki ai. Kuma dole mutane suna wuce. Mai gida, ku tashi ku tsaya, dare ya yi. Yanzu lokacin da muke ciki ba lokacin gulma ba ne, lokacin a tashi a yi aiki ne. Eh, lokacin aiki muke ciki, ba lokacin gulma ba. Ko gulma da kansa yanzu ya baya son kansa saboda me yasa? Bai amfani. Ka yi wa mutum fata ko ka yi mishi magana mara kyau, ai ba zai jawo wannan fatan ya kama shi. Kaga yadda ake gyarawa? Kaga ƙafafuwan? Yanzu wani ma zai iya kira na waya ya ce bai gane ba, gashi fa. Sai sa na yi muku dalla dalla. Ƙafafuwan ne za ka cire kamar yadda na cire gashi. Sai ka saka. Za ka zo ka daka shi da ƙafan jemagen, ka haɗa ka daka. In ya yi laushi sai ka nema ganyen keɗiya shi ma ka daka shi. Ka san keɗiya yanzu idan talauci ya ba mutum wahala, gidan komai abinci baya zama, 'yan gida ba sa shiri. Ba ga ana dasa bishiyan keɗiya a ƙofan gida ba? Za ka ga faɗa ya ƙare, za ka ga masifa da iska da irin jifa-jifan duka babu, kuma wanda ya dasa in Allah da in keɗiyan ya girma shi zai iya kasance ya zama mai kuɗi. Amma in ya kai shekara 20 ka sare, ai ana faɗa. Saboda keɗiya da doki duka ɗaya ne. In ya kai shekara 20 ko ka sare ko ka kyautar, bishiyan ka share kawai ya fi, don bai da wani aiki. Ruhanin da yake ciki ya tafi. Ba wuce shekara 20. Doki ma amfanin shi shekara 20 ne. In ya wuce shekara 20 gwara ma ka sayar ko ka kyautar. Don hau zai ringa ja ma kullum.
Baka ji wayansu masana suna cewa in akwai doki a gidanka ba kai ba talauci. Dokin da bai kai shekara 20 ba gaskiya ne, amma in ya kai shekara 20 bai da wani amfani. Mutane suna ba mutane sirri ne, ba sa ba su na gaske. Sai su gaya ma farko farkon abu, ƙarshen abun su rufe. Don ka neme su a waya su samu kuɗi a wurin. Ni dai na san duk kuɗin da ka tara a duniya kam, ba za ka je da shi lahira ba. Wallahi sai ka bar kuɗin a duniya. Wanda sun fi ka ma nagarta da komai da komai ma sun tafi sun bar kuɗinsu a gida balle kai. Aiki ne idan kana yi ba za ka yi gulma ba. Aiki in kana yi ba za ka yi sata ba. Aiki in kana yi dai ya fi zaman kashe wando. Masu zaman kashe wando su ne wanda suke kwana suna jira gidan mutane. Ba ku san wayansu gidaje akwai mai bindiga kuma an ba shi lasisi, an ba shi komai, harbin ku zai yi ya kashe ku a banza. Ka mutu, ka mutu ɗan asara saboda za ka shiga wuta. Wanda ya mutu a hanyar sata kan kai ma ka san, ko ba a gaya ma ba ka san menene makomanci. Zaman kashe wando ne yake jawo sata, shi yake jawo hasada, shi yake jawo ƙiyayya ya shiga tsakaninka da mutane. Saboda za ka ga kaman su ne suka hana ka samu, kai kuma kai ne ka hana kanka samu, saboda ba ka zuwa yin aiki. Yanzu mai gida matan ma da ake cewa gulma gulma, tsofin da ake cewa gulma wuni suke suna bara, wasu wuni suke suna shara. Kai ƙararramin yaro sabon jini kana zaune kawai baka da aiki sai gulma. Wannan wani irin rayuwa ne ya zo a duniyan nan? Ka gani dai Allah in yayi fushi da mutum babu ruwan shi. In Allah yayi fushi da mutum babu ruwan shi. Jiya ne nake gani Saudiya kusa da Kaaba abun da yake faruwa da mutane. To ka gani? Wurin fa wuri ne mai rahama, ba masallaci a duniya wanda baya kallon Kaaba, babu. In har masallacin musulmai ne Kaaba yake kallo. Kaaba shine general nasu gaba ɗaya. To a wajen Kaaban ma kaga abun da ya faru. To mutum ka ji tsoron Allah ko da don kanka. Ka ji tsoron Allah ko da don kanka fa. Amma in baka yarda ba ka ci gaba. Amma magulmaci kam bai taɓa cin nasara ba. Za ka aibanta mutum ba don komai ba don kanka. Don Allah ya bashi abun da ya bashi, to gulma ne zai hana shi samu? Abun da wancan bai bashi ba wannan zai bashi. Kai dai ka bar shi kawai. Wannan fa ya riga ya nisa. Duk wanda ya fi ka, ya fi ka fa. Balle mai kyauta, ka isa ka taka wannan birki ne? Mutanen da fahimtar da ba su da shi kenan. Amma Allah ya shirya kawai. In Allah ya shirye su za su shirye. Bari mu ci gaba da aikin gaban mu tukuna.